Gwamnatin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta yi alƙawalin ba da mahimmanci ga ɓangaren kula da kiwon lafiya domin bunƙasa harkokin kiwon lafiyar al'ummar ƙaramar hukumar. Shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Ibrahim Namama, ya faɗi haka ta bakin mataimakinsa Honorable Musa Muhammad Ɗan Musa, yayin da yake wakiltarsa wajen ƙaddamar da rigakafin cutar shan inna, wato polio, na wannan shekara a asibitin garin 'Yan Tumaki da ke cikin ƙaramar hukumar. Honorable Musa Ɗan Musa ya ci gaba da cewa.
Ba ɓangaren lahiya ba kaɗai, kowane ɓangare. To amma ɓangaren lahiya yana ɗan shiga gaba saboda sai da lahiya ake iya yin wasu abubuwa. To darakta, muna tabbatar muku za mu ba ku gudunmuwa 100% wurin gudanar da ayyukan ku na ɓangaren lafiya, insha Allah. Sannan kan maganar tsaro, ita ma za mu yi bakin ƙoƙarinmu. Abu ne dai kowa ya san yadda yake kuma ya taɓarɓare da yawa, amma za a yi iyaka abin da za mu iya yi, sauran mu bin mu Allah. Godiyarmu wadda za mu fara yi babba ga mai girma gwamna, ubanmu, wanda shi ya ba mu damar zama abin da muka zama, kuma yake ba mu gudunmuwa, kuma insha Allah ba za mu kunyata shi ba. Shi kuma chairman na ƙaramar hukuma, ku sani ba mutumin da ma zan ma bayani ba ne, darakta, tsohon ma'aikacin lahiya ne, ka sani ɓangaren lahiya, kai kamar sai in ce ka ɗaura akuya kai gindin magarya. So insha Allah zai baka gudunmuwa duk da kake buƙata wurin gudanar da aikinka. Wakilin WHO, sauran ma'aikatan ku, sarakai na gargajiya, muna godiya, Allah saka da alheri. Council da kuka rako mu muka zo wannan hidima, kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri. Jama'a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, zai kira gare ku da Allah ku ƙara haƙuri bisa shugabancin da Allah ya ba mu. Aiki ne ja gaba mu, ba za mu iya shi mu kaɗai, sai da haɗin gwiwar ku, sai da shawarar ku, sai da addu'o'in ku. Aikin shugabanci ba na mutum ɗaya ba ne dan an ce kai shugaba ne, na kowa da kowa ne. So da Allah muna roƙon ku, ku sa mu addu'a, ku ba mu shawara ta kirki, ku zo mu aiki tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Muna godiya, ranka ya isar da godiyar mu ga Sarkin Fulani da kuma kai kanka, Allah ya mai da kai gida lafiya. Sauran jama'a da suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A nashi jawabin, darakta mai kula da kiwon lafiya a matakin farko na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Dr. Gida Muhammad Na Iya, ya bayyana cewa.
Na daɗe ƙaramar hukumar nan bakin gwargwado, kan nan kuma na nemi dama bila adadin ya kasance in muna gudanar da wani abu wanda ya shafi sabgar lafiya, mu samu wakilci daga ƙaramar hukuma a gami muke yi. Allah bai sa muka taɓa samu ba sai yanzu. To, yanzu ɗin nan kusan in ce daga zuwa wannan gwamnati wadda wata guda bata haɗa ba bisa gadon mulki, kowa daga cikinmu, ba ni kaina ba, mun shaida da irin ci gaban da muka samu da kuma irin manyan bakin da muke tare da su yanzu haka sanadiyar ayyukanmu na yau da kullum. Saboda haka mu nema Allah godiya, mu nema wannan council godiya, kuma mu nema su fatan alheri, Allah kuma ya ci gaba da yi musu jagoranci. To, sako na gaba shine saƙon godiya ga iyayen ƙasa. Don kusan in ce kamar yadda na ce kamin zuwa wannan gwamnatin, to tsakani ga Allah kusan in ce daga mu sai su muke wannan hidima. Da daɗi ko ba daɗi za mu same su, suna so ko ba su so, za su yi mama abin da muka buƙata cikin hukuncin Allah. Kuma duk inda muka nufa abin da ya shafi aikin kiwon lafiya, ba mu taɓa samun akasi ba ko kuma aka samu matsala ko muka gaza samun nasarar da muke neman mu samu. Saboda haka muna godiya ga iyayen ƙasa 100% bisa wannan goyon baya da taimako da suke bamu a wannan ɓangare namu na lafiya. To, saƙo na gaba kuma muna kira ga al'umma na ƙaramar hukuma, yadda suka ga wannan gwamnati ta taho da zumma da niyyar taimaka masu, to muna kira gare su al'umma baki guda, duk sadda buƙata ta kama aka kira su aka nemi haɗin kansu ko goyon bayansu, da su daure su amsa wannan kira. In sha Allahu za su haɗu da alfanu na wannan kira da aka yi masu.
Shi ma nashi jawabin, shugaban majalisar kansiloli na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Honorable Salisu Usman Ɗan Ali, kansila mai wakiltar mazaɓar Ɗan Ali, ya bayyana cewa.
An haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ji wasu daga cikinmu Suna ƙara jaddada cewa suna neman gudunmawa ko muna neman gudunmawa akan harkar lafiya. Wannan abin ya zama wajibi gare mu. Abin da ya sa ya zama wajibi gare mu, a tarihance ma kusan abubuwa guda uku suka zama wajibi a gurin ɗan adam. Idan ya same su, kusan ya samu komai, duk sauran biyowa baya suke. Na farko, iyaye da kakanni mun sani akan ce akwai ilimi, akwai lafiya, akwai tsaro. So waɗannan abubuwan guda uku abubuwa ne muhimmai a rayuwar ɗan adam, kuma babu wani kishiyarsu wacce za ta zo ta danne su, sai dai ta biyo bayan su a ci gaba da gogayya. So alhamdulillahi, a wannan lokaci da muke ciki, haƙiƙa muna da matsala ta tsaro, muna da matsala ta tsaro, muna da matsala ta tsaro. Amma duk da wannan bai hana a matsayinku na shugabannin lafiya ku jajirce, ku yi duk abin da kuke iya yi, ku ci gaba da ba da gudunmuwa daidai da kowace jiha, daidai da kowace ƙaramar hukuma, daidai da kowace ward ɗin da ba ta da alaƙa da wannan matsalar tsaron, musamman a faɗin Najeriya da kuma jihar Katsina baki ɗaya. Wajen wannan muna ma Allah godiya, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Abu na biyu, muna ƙara baku tabbacin cewa insha Allahu mu muna tare da ku, musamman kun samu jajirtaccen darakta wanda gaskiyar magana daga irin jawaban da ya yi a can da muka tattauna da shi da kuma wanda ya yi a nan, ya zama dole gare mu mu duk abin da muke iya yi mu ga mun bambanta da abubuwan da suka faru a baya da kuma abubuwan da za su faru a gaba insha Allahu akan wannan lafiya. Wanda insha Allahu za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da ku, kuma Allah in ya yarda duk abin da muke ganin za mu iya tsayuwa a kan shi kuma mu ba da gudunmuwa game da ita wannan lafiya insha Allahu da tsaro da ilimi na al'umma, in Allah da za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun yi abin da muke iya yi, kuma Allah ya sa an samu nasara fiye da inda aka baro baya.
Taron ya samu halartar Sarkin Fulanin Dangin Katsina, Hakimin 'Yan Tumaki Alhaji Abubakar Atiku, wanda ya samu wakilcin Galadiman Dunguza Alhaji Isma, ƙungiyoyin kula da harkokin kiwon lafiya, jami'an hukumar kula da lafiya ta duniya wato WHO da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.